أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 8 ga watan Safar, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1442, wanda ya daidai da 25 ga watan tara shekara ta 2020 daidai. Kamar da muka sani, yau Juma'a, ci gaba da karatunmu wanda ba mu sami ba jiya, karatun littafin Shuruɗus Sala na babban malami Muhammad bin Abdulwahab At-Tamimi rahimahullah. Idan 'yan uwa ba su manta ba, mun koro magana akan abin da shafi Fatiha kuma mun gama. Sannan ya kawo mana hadisan da suke hani akan bin Yahudawa da Nasara wajen rarrabuwa a cikin addini, da kuma wanda zai ilimi yake aiki da shi ya zamo ya yi koyi da Yahudawa kenan, ko kuma mutum da zai dinga bautan Allah da jahilci babu ilimi, shi kuma ya yi koyi da Nasara. Inda za mu tashi yau ya ce war ruku'u war raf'u minhu. Ya daga cikin sharɗa na sallah shine yin ruku'u da ɗagowa daga gare shi, wasujudu alal a'dha'i sab'a, da kuma yin sujada akan gabbai guda bakwai, wal i'tidalu minhu, da kuma daidaituwa a cikinsa, wal jalsatu bayna sajdatayn, da kuma yin zama tsakanin sujada guda biyu. Wa dalil qawluhu ta'ala, dalili akan hakan faɗa Allah madaukakin sarki, ya ayyuhal ladina amanu irka'u wasjudu. Allah ya ce ya kula ku imani, ku yi ruku'u ku yi sujada. Kaga umarnin da Allah ya ce wa ayi ruku'u ayi sujada nan ya nuna wajibci, idan za a yi sallah dole a yi ruku'u ayi sujada. Kaga da a nan ne za a tambayi dan kala kato ya ake ruku'u ya ake sujada, tuna shi bai amfani da hadisi, ya ake ruku'u ya ake sujada, in ya ce ga da ake waye sanar da shi. An fahimta? Kalakatanci ba addini ba ne, Allah ya raba mu shi. Wal hadithu anhu sallallahu alaihi wasallam, da kuma hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce umirtu an asjuda ala sab'ati a'zam, an umurce ni da in yi sujada akan gaɓoɓi guda bakwai wanda suka fi girma. Ci gaban hadisin sai ce yayi nuni zuwa ga me? Ga fuskansa, kwance goshinsa da kuma hancinsa, sannan tafukansa guda biyu, sannan guyawu guda biyu, sannan ƙafafuwa kuma can ƙarshen ƙafafuwa shi ma guda biyu. In muka haɗa ƙafafuwa guda biyu an sami biyu kenan, guyawu guda biyu an sami huɗu, tafuka guda biyu an sami shida. In ka haɗa goshi da hanci shi kuma ya zamo nawa? Ya zamo bakwai. Haka hadisi ya nuna, ya ce sai nuni zuwa ga me? Goshinsa da hancinsa, ma'ana ɗaya kenan. Goshi da hanci shine ɗaya.
Tafuka guda biyu in ka haɗa uku kenan. Guyawu guda biyu in ka haɗa nawa? Biyar kenan. Ƙafafuwa guda biyu in ka haɗa zama guda bakwai. Lallai nan guri na buƙatar ta'aliki wanda kuma ba san me yasa aka tsallake shi ba, saboda ya kamata a ciro hadisin gaba ɗayansa. Amma dai in Allah da ko daga baya za mu kammala ta'alikin inda ya kamata a yi ta'alikin ba mu yi ba, ya kamata a yi shi ma. Sai ce wa tsumanina, da kuma natsuwa. An yi magana kan daidaituwa, an yi magana kan natsuwa. Fi jami'il af'al wa fi jami'il af'al, da kuma natsuwa ga dukkan ayyuka. Kowane aiki za ka yi a cikin sallah yana buƙatar natsuwa. Wa tartib bainal arkan, da kuma jerantawa tsakanin rukunnan. Ba za a yi karatun Fatiha ba sai an kabbara harama. Ba za a yi ruku'u ba sai an gama karatun Fatiha, an gama karatun sura. Hakan ba za a ɗago daga ruku'u ba sai me? Sai an natsu. Haka nan abubuwan tartib ɗin kenan. Kaza sai kaza, daga kaza sai kaza. Shi ma daga cikin me? Sharuɗan sallah. Wa dalilu hadith al-musi isala ko al-musi an Abi Huraira. Dalili akan hakan shine hadisin musi, mana mutumin na wanda ke bata sallah, wanda ya zo ta yin sallah ba daidai ba, manzo Allah na gyara mashi. Yace an Abi Hurairata qala, daga Abu Huraira idan Allah ya karanta bata a gare shi ya ce, bainama nahnu julusun inda an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Yace muna zaune wani lokaci, muna zaune a gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, id dakhala rajulun, sai wani mutum ya shigo masallaci. Fa salla, sai je shi yayi sallah, yayi kabbaran harama, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, har ya gama sallah gaba ɗaya. Fa sallama ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, sai taho zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai mai sallama, assalamu alaikum. Ana tare da hadisin ko? Fa qala, sai manzo Allah ya ce, irji fa salli fa innaka lam tusalli, je kai sallah domin kai baka yi sallah ba. Wani zai cewa to me yayi? Sallah yayi, amma ya faki baya wa sai zunubi. Kaga da wannan ne zaka fahimci cewa lallai masu yin salloli a gurguje su yi kwaf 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 su tafi, wannan ba sallah suke ba. Don manzo Allah ce me? Ka je kai sallah domin kai ba kai sallah ba. Manzo Allah ya faɗi, ba wani ba, bale ka ce kuma kila an ci maka mutunci. Kai sallah mai kyau shine abin da ya kamata. Fa fa'ala ko thalathan, sai aikata, fa fa'ala ha thalathan, sai aikata hakan su uku, ma'ana ya ƙara komawa je ƙara yin wata sallah. Bayan ya sallame ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ce mai je kai sallah don baka yi sallah ba. Ya ƙara komawa ya ta uku, ya dawo wajen manzo Allah, manzo Allah ya ƙara ce mishi me? Ka je kai sallah domin kai baka yi sallah ba. Kaga su uku kenan. Ya aikata hakan su uku. Sun maƙala sai ya ce, bayan manzo Allah ya ƙara ce mai je ƙara yin sallah ta huɗu kenan. Sun maƙala sai ya ce, wallazi ba'athaka bil haqq, na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, ko ba'athaka bil haqqi nabiyyan, ya aiko ka da gaskiya ko da tabbas cewa kai annabi ne, la uhsinu ghaira hada fa'allimni, ba zan iya kyautata sallar tafi wannan ba, ka sanar da ni. Kaga shi ba a girman kai. Idan ce baka iya sallah ba ko yara sallanka, ba za ka ce ai sannu kai sarkin sallau ba, ko kai sallau ko za ka ce ba, a'a. Me ya kamata ka ce? Sai ka ce to ga ya man kuskure na, shikenan khalas. Ta yiwa shi wanda zai maka gyaran shi ne ke da kuskure, daga lokacin sai ka bayyana mai shi ke da kuskure in kana dalili karara, shikenan kaga ba maganan fada. Ya ce na rantse da wanda ya aiko ka tabbas annabi, ba zan kyauta tafiya da hakan ba. Sai ce fa'allimni, ka sanar da ni. Allahu akbar. Da mutane haka suke da an huta. Idan mutum ya kuskure aka mai gyara kawai sai dai ya nemi mai a nuna mai wajen gyaransa kawai. Faƙala, sai manzo Allah ya ce, idza qumta ila salati, idan ka tashi za ka yi sallah, ka miƙe yanzu ka san kai sallah, to bara karanta da kai ne za ka yi, fakabbir, kai kabbara. Kaga can manzo Allah ya ce fakabbir, kai kabbara. Wani kabbara yake nufi? Kabbaran harama. Kaga yanzu na kawo dalilan abubuwan da ya faɗi a baya wanda bai kawo dalilan su ba, gashi yanzu na kawo a cikin hadisi, ko kuma wanda ya kawo a cikin ayoyi yana ƙara maimaita su a cikin hadisi wannan din. Fakabbir, kai kabbara. Sai ce thumma qra ma tayassara ma'aka min alquran, sannan sai ka karanta abin da sauka daga alqur'ani. Amma kamar da hadisi ne ce me babu sallah ga wani bai karanta Fatiha. Kenan yanzu karatun Fatiha shine wajibi, nan kuma sai ya kawo magana me
Bayan karatun Fatiha ka karanta abin da ya sawwaka. Kila manzo Allah ya ji karatun Fatiha shi ya iya, wannan ba matsala ko? To bayan ya karanta Fatiha kenan, tunda ya san ana karanta Fatiha, sai ya zamo ya karanta abin da ya sauka daga Alqur'ani, ko kuma ya zamo na daga cikin waɗanda ba su iya karatu Alqur'ani ba gaba ɗaya. Sai zamo kenan ya karanta abin da ya sawwaka kafin ya zamo mai ilimi akan sallah, akan karatun sura, ko ce karatu a cikin sallah. Sannan ka karanta abin da kake da shi, abin da ya sauka ma'aka da kai min alquran, daga cikin alqur'ani. Thumma marka, daga nan sai ka ruku'u hatta tatma'inna raki'an. Kar ka dago sai ka daidaitu kana mai ruku'u. Wanda ya ce Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, kaga wannan bai daidaita ba. Kaga magana kan daidaituwan gashi na manzo Allah faɗi ko, ya ce sannan ka daidaita kana mai ruku'u. Thumma marfa, sannan ka dago hatta ta'tadila qa'iman, har sai ka daidaita kana tsaye shi ma. Kaga ce da ya ce Allahu akbar, sami Allahu liman hamidahu, yana rabbana walakal hamdu, yana tafiya sujada. Kaga wannan yana tafiya da gaggawa. To shi manzo Allah ce me, kar ka tafi sujada sai ka daidaita shi ma kana tsaye. Yana malamai suka ce za ka yi kabbaran Allahu akbar kana tafiya sarku, da ka gama subhana rabbil azim, subhana rabbil azim, ko subuhun quddus rabbil malaikati war ruh, lokacin za ka dago sai ka dago kana sami Allahu liman hamida, kana gama miƙewa kana cewa hamida, to sai ka ce rabbana walkal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi, ko abin da ya sauka daga cikin addu'o'in da ake yi bayan dago daga ku. Kana tsaye shi kuma ke faɗin sa, ba kana tafiya sujada ba. Shine ma'ana me ka daidaitu kana me kana tsaye. Sun masjud, sana haika sujada hatta tatma'inna sajidan, shi ma haika daidaitu kana me kana mai sujada. Kaga shi kuma kana tafiya sujada, shi ma kana kabbara, kabbaran kai kare goshin kana kai na kai kasa, kana Allahu akbar, goshin ka kai, sai ka fara subuhun quddus rabbil malaikati war ruh, kai abin da zaka yi na addu'a, sannan kuma sai magana dagowa. To kar ka dago shi ma sai ka daidaita. Wanda ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, haka sallan shi take. A ganin ba sallah yake ba, yana me, yana efaki bayawa sai zunubi. Wannan Allah ce ne sai kai sujada, ka daidaitu kana sujada. Thumma rfa hatta tatma'inna jalisan, shi ma sai ka dago, kar ka tafi sujada ta biyu sai ka daidaitu kana zaune, mana zama tsakanin zama me, zama tsakanin sujada guda biyu. Shi ma kana dagowa kana yin me kabbara. Da ka zauna sai ka ce me rabbi gfirli, rabbi gfirli, ko abin da ya zo maimakon wannan ɗin, shi ma kana a zaunan. Thumma fa'al dhalika fi salatika kulliha, manzala ce sai ka aikata haka a sallanka dukkanta. Ma'ana abin da ba faɗi ba a ciki shi ma sujada ta biyu ko da dagowa daga sujada ta biyu da yin raka'a ta biyu, raka'a ta uku, duk abin da kaji an faɗi a nan yanzu ka dinga yin shi gaba ɗaya cikin sallanka irin wannan. Kaga wannan mutum mai yarsa kenan a cikin sallan shi? Natsuwa. Ya rasa natsuwa ne da daidaituwa, shi ya rasa waɗannan abin a cikin sallar shi. Kaga ashe kuwa masu yiwuwa masallaci su sallah cikin minti 3 su gama sallar isha'i, kaga akwai saki kenan. Kafin gamar ka da shi ya gama sallar shi gaba ɗaya complete, har da azkar ɗin ma ya fita. To ga dai manzo Allah ya ce ma wancan yayi irin wannan, manzo Allah ce bai sallah ba. Ba ma cewa yi fa sallan ka tana sauran gyara ba, cewa yi ka je ka kai sallah domin kai ba kai sallah ba. Kai dan uwa, kuma an ce umuduhu as-sala, tushe al'amari na rayuwar mutum a musulunci shine mai sallah. To in ka rushe kuwa tushe, to ginin da zaka dora a sama kuwa kaman kai gini akan ruwa ne, zai rushe ba tare da fatin lokaci ba. Allah ya kare mu. To manzo Allah ce ka aikata haka a cikin sallanka gaba ɗaya. Sai ce wat tashahhud al-akhir, sana daga cikin rukunin sallah shi ma me yin tahiyya na ƙarshe, rukunin shi ma rukuni ne. Kama fil hadith, kamar da cikin hadisi an ibn Abba an Ibn Umar radiyallahu anhu, daga Abdullahi bin Mas'ud idan Allah karta bata a gare shi, kala ya ce kunna naqulu qabala an yufrada alaina at-tashahhud, mun kasance muna cewa kafin a farlanta mana tahiyya, Kagan ya ce kafin a farlanta mana, kaga nuna cewa tahiyan ƙarshe wajiba ce. Muna cewa me? Assalamu ala Allah, aminci Allah tabbata ga Allah, min ibadi, daga bayinsa. Mana bayan Allah suna tura mu Allah me? Aminci shi ma. Su lokacin kafin a karantar da su za a yi tahiyya, suna ganin wannan ya kamata a dinga cewa in za a yi tahiyya. Assalamu ala Allah, amincin Allah tabbata ga Allah, min ibadihi, daga bayinsa. Assalamu ala Jibril, aminci Allah tabbata ga mala'ika Jibril, wa Mika'il, da Mika'il ma, aminci Allah tabbata gare shi ma. Fa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la taqulu assalamu ala Allah min ibadihi, fa inna Allah huwa salam. Gar ku ci aminci Allah tabbata ga Allah daga bayinsa, domin Allah shine me? Shine aminci. Ma'ana daga cikin sunan shi na daga cikin me? Assalam. Shine mamalakin amincin, kuma shine mai amincin, kuma shine mai shi ma karan kansa shine amincin. Ana tare da mu ko? Saboda ka fa inna Allah huwa salam, sai ce walakin qulu, sai in za ku sallah ku ce attahiyatu lillahi, daɗaɗan zantuttuka sun tabbata ga Allah, wassalawatu, da kuma salloli. Wasu suka ce sallah wannan da muke yi yau da kullum, wasu kuma suka ce me aka san haka, ma'ana wasu kalmu, wasu ma'anoni wanda ba wannan ba. Wassalawatu at-tayyibat, daɗaɗa da salloli daɗaɗa shi ma sun tabbata ga Allah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu, amincin Allah tabbata a gare ka ya kai wannan annabi, wa rahmatullahi wa barakatuhu, da kuma rahaman Allah da kuma albarkokin Allah duk tabbata a gare ka ya kai wannan annabi. Assalamu alaina, amincin Allah tabbata a gare mu, wa ala ibadillahi salihin, da kuma dukkan bayin Allah na gari. Ashhadu an la ilaha illallah, na shaida lallai babu abin bauta da gaskiya sai Allah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma na shaida lallai annabi Muhammad bawan Allah ne kuma manzansa. Wannan shine tahiyyar manzo Allah ya karantar da sahabbai. Wannan shine tahiyyar da yafi dukkan tafiya guda bakwai aminci, wa yafi shi mai inganci kai. Wannan shine tahiya wanda yafi sauran tahiyan guda bakwai, ko in ce guda shida tunda shine na bakwai ko. Wannan shi yafi inganci gaba ɗaya ciki. Akwai tahiyan Aisha, akwai na Umar bin Khattab, akwai na Abdullah bin Abbas, akwai na Abdullah bin Umar da sauransu. Amma nan malam sai ya ɗauki na Abdullah bin Mas'ud saboda shi yafi mai inganci a cikin hadisansu gaba ɗaya. Amma dukansu ɗin babu wanda ke da mai ke da illa. In ka kalli mai risala ya kawo na Aisha, assalamu ala attahiyatu lillahi azzakiyatu lillahi har zuwa ƙarshe. Wannan tahiyan Aisha ne. Sai zaka yafi mai a nan mu nan Afirka yammaci, Afirka ta yamma, zaka mun fi amfani da wannan saboda lokacin dama mafi yawa an fi karantar littafai nawa na mazhaban Malikiya. Isa lokacin baya, lokacin ana cikin jahilci, zaka ji da ka zo kai tahiyya irin wannan sai ka ce kai ba haka ake tahiyya ba. Saboda cikin jahilci abin da aka samu kawai a cikin shine me na risala kadai. Ba risala kadai yake da tahiyya ba, akwai littafai da yawa da suka zo da tahiyya kala kala. Kamar wanda ke son ya sami waraka akan wannan gaba ɗaya ya sami littafin sifatu salatu nabi a cikin littafai mafi kusa, ya tattara tahiyoyi guda nawa dukkan wanda muke da su ingantattun duka ya sasa a cikin littafinsa. Wanda ke son wannan waraka sai ya diba ciki, in ya kawo zai kawo hadisin ina aka samo shi kuma ya faɗa maka asalin abin nan. To wannan tahiyya shine manzon sa ya karantar da su. Kaga Abdullahi bin Mas'ud kuma sai ce ya karantar da mu, bai ce shi ba, bai ce shi ba, tunda an ce mu kuma sahabbai ba su ce a'a a'a ba kai kadai ya karanta da kai ba, tunda ba su faɗi wannan maganan ba, shi yasa mai ya zamo shi jam'i ne, ba shi kadai ya karantar ba, sahabbai ne da yawa aka karantar da su, shi yasa ya fi nasu inganci. Wa ma'ana tahiyat zai fasara mana. Wa ma'ana at-tahiyatu sai ce jami'u ta'zimat lillahi, ma'ana dukkan abin girmamawa shine nan ma'anan tahiyat nan. Saboda gaisuwa zaka ce misali a ce at-tahiyatu lillahi, gaisuwa sun tabbata ga Allah, shine mai dukkan abubuwa na girmamawa sun tabbata ga Allah. Na'am, bihi ya ce a nan to.
Nan dai kaman ya kawo lamun bil kasara, sannan ha'un bil kasara, sai kawo wani zero, kaman sunan Allah ne ke sanya abin nan. Ka san lokacin kwamfutar tana cire wannan abin, sai kaga ta bata sunan Allah haka. To shi sa ma na kaddara shi haka. Mulkan wastihqaqan, ma'ana duka abubuwan girmamawa sun tabbata ga Allah ta ɓangaren yanda ya mallaki duniya gaba ɗaya da kuma cancantan ma a tabbatar mai da waɗannan abubuwan girmamawa. Mithlu al-inja'i wal khudu wal ruku was sujud wal baqa'u wad dawam wa jami' ma yu'azzam bihi rabbul alamin fa huwa lillahi. Yace kamar misalin al-inha'i, yin inhina'i muke cewa da Hausa. Inhina'i shine ka dukar daga kirjinka zuwa sama kai haka, shine inhina'i. Inhina'i, to inhina'i yanzu a ce shi abin girmamawa ne ga Allah, to ya kamata a yi ma wani mutum? Za a yi ma wani mutum amma inhina'i haka a ce gaishe ku dai, a dukar da kai, ya halatta? Ya ce a'a. Me dalili?
Saboda ana yi.
Ya ce saboda ana yi ma Allah. Ya kafa hujja da cewa wannan hadisin wai ko wannan fasarar malam yayi na me na cewa abin da za a yi ma Allah, ya ce bai halatta ba. Hadisi ya tabbata a taƙaice a cikin Tirmizi da Ibn Majah cewa sahabban manzon sallallahu sun tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa idan ɗaya ya raɗa dan uwansa, me ya kamata ya masa? Ya rungume shi, yu'aniquhu, ya rungume shi. Manzon Allah ya ce la. Yuhanni'uhu, ya mai inhina'i. Manzon Allah ya ce la, lakin yasafihu, ya musafa da shi. In kuma lokaci assalamu alaikum wa alaikum salam, ka miƙa hannu a miƙo maka, shikenan abin da manzo Allah ya ce ai. In ka kalli Ihya'u Sunna wa Ikhmadul Biɗa na Ibn Fodi, shi ma tattauna matsalan, zaka ga shi insha Allah. To yace kaman inhina'i wal khudu, da kankar da kai, wal ruku, da yin ruku'i, was sujud, da sujada, wal baqa'u ko wal baqa'i, da kuma tabbatar ma Allah wanzuwa cewa bai karewa, wad dawam, da dawama, shi ma duka mai daga cikin abubuwan girmamawa ga Allah. Kaga waɗancan na jiki wanda zaka yi da jikinka, wannan kuma zaka kudurta a zuciyanka, duka suna daga cikin abin da ke ya shafi ma'anan attahiyatu lillahi inda malaki magana. Yace faman sarafa minhu shay'an, duka wanda ya juyo da wani abu daga cikin wannan abubuwan li ghairi llahi fa huwa mushrikun kafir. Wanda tabbatar da wani abu daga cikin waɗannan zuwa ga wani Allah ya zama mushriki kafiri. Saboda nuna maka cewa malamin tauhidi, shi ka san malamin tauhidi ko fiqh ake sai an sa tauhidi a ciki. Allah ya ji kan malaman fiqh. Kaga mai risala dama shine na daga cikin mai na sama sama ko a nuna maka muhimmancin aqida. Littafin fiqh ma ba za ba shaka nan kai ba, sai an sa aqida ciki. Haka mai risala shekara 1100 da wani abu kenan da rasuwansa, amma sai ne fara da me da aqida. Amma mu na Najeriya kan ce ƙyale shi, ka ɗauki fiqh mai risala ka manta da aqidansa, saboda ana saka maka aqida na hululiyya da aqida na yan dariqa da yan son zuciya. Allah ya kiyaye. To kaga dai malai ce duk wanda ya jure wani abu daga cikin waɗannan ya kafirta. Wasalawatu, shi salawatu ɗin nan da ya ce a cikin tahiyyan, ya ce ma'anaha jami'u ko da'awat, shine dukkan kiraye-kiraye da za a yi ma Allah, addu'an da za a yi mashi, a kira shi a ce ya Allah yi kaza, Allah kaza, to shine ma'anan as-salawat. Wa qila as-salawatu al-khams, wasun ce sallolin guda biyar, kamar ne magana ɗazu, salloli guda biyar da muka saba da shine me sai a ce kenan salloli guda biyar sun tabbata ga Allah. Wa tayyibat, da abubuwa, sai ce Allahu tayyibun, shi ma Allah karan kansa din tayyibun ne. Saboda Allah ce me manzo Allah ya tabbatar da hakan ko ya ce inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban wa la yaqbalu min al-aqwali wal a'mali illa tayyibaha. Allah ya ce Allah baya karɓan zantuttuka da ayyuka sai wanda suke mai dadada. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yace tad'u lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, kana yin addu'a ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bis salamati, da aminci, war rahma, da rahma, wal baraka, da albarka, wa raf'i daraja, da kuma ɗaukaka darajansa. In kana tahiyya kenan, kaga ma'anar tahiyya yau zai fito maka karara kenan, ka gane cewa ba wasa kake ba.
Wallazi yad'u lahu, ko kuma kana yin addu'an shi ma ga wanda ke kira, ga wanda ke mai yake ma manzala shi ma addu'a. Ma yud'a ma Allah, ko wanda baya kiran wani Allah, shi ma kana mai addu'a. Assalamu alaina wa ala ibadillah, amincin Allah tabbata a gare mu da kuma bayin Allah as-salihin nagari. Saboda bayan Allah akwai bayan Allah nagari, akwai bayan Allah na banza. Wanda zai ce kamar ya manzo Allah ya faɗi gashi na wa ala ibadillahi salihin. Yasa mu ma muka ce mai aka ce kai addini akan alqur'ani da hadisi, ya ce akan fahimtar magabata na ƙwarai. Saboda akwai magabata na banza ko? To shi ma wa ala ibadillahi salihin, addu'anka ba wai kai cika akan kowa ba ne, a bayan Allah na gari. Yace tusallim ala nafsik, a nan gurin kana makanka mai neman tsira kai ma ko aminci. Wa ala kulli abdin salihin min ahli samai wal ard, kuma kana neman ma dukkan bawa nagari daga cikin wanda suke sama ko wanda suke ƙasa. Wassalamu du'a'u, shi wannan assalam ɗin nan addu'a ne kake yi. Wasalihuna yud'a lahum, su kuma mutane kirki ana musu addu'a. La yud'a ma'allahi, ko la yud'auna ma'allahi, ba a kiransu tare da wani Allah. Kaga wannan sai tabbatar maka da me? Da masu bin shugabanni kuma masu bauta malamai. Idan kaga mutum mutumin kirki ne, me ya kamata ka mashi? Ka mashi addu'a Allah ya ƙara mai aminci, shine abin da ya kamata. Idan manzo Allah ke karanta da mu ana. Amma wanda ya gani sai ce a'a, ai shi ya kamata ka roƙa. Ba a kiransu kuma bayan Allah. Kai, Allahu akbar. Allah ya ji dan malam. Tauhidi kenan. Wa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Yace tashhadu shahadatal yaqin, kana yin shaidawa na yaqini cewa la yu'bada fil samai wala fil ardi bi haqqin illa Allah, cewa ba a bautan wani a sama ko a doron ƙasa da gaskiya cancantan cewa cancanta abu samu sewa sai Allah. To shi ma zama akwai yaqini. In ba yaqini ka faɗi abin da ba daidai ba, ko ka faɗi abin da bai daidai zuciyanka ba kai. An fahimci wannan? To ya zamo ka faɗe shi da yaƙini cewa wa ashhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, kana da yaƙinin cewa abin ka faɗi haka yake. Yanzu ana san wanda zai irin waɗannan ibadu ya zama yana sanin ma'anonin abin da ke karantawa. Saboda in kana sanin ma'ana abin da ke karantawa zaka bashi muhimmanci sosai. An baka samu kyau da wakilin kana kamar da wani yake ko? Ba karanta yake mai kyau ba. Amma ka sa abin da ke karantawa zaka bi a hankali kana karantawa. Dan ka ji wannan sallama zaka ce ƙyale shi, in ya gaji ya wuce ya dawo, ni dai zan sallama mai kyau. Kamar da Jurayj ko yayi. Amma shi ta zo Jurayju ya ce ya Rabbi sallata da mamana. Ya ɗan shiru ya ce kana zaɓi sallah na ban mama. Amma da ta mai mummuna addu'a ta kama shi, mu Allah me ya kuɓuta da shi. Karka ce to ai gashi ne yayi makuwarsa rashin biya. Wani na ji shi na wa'azi yana cewa yayi makuwar shi rashin biya, ga na Allah ya jarabce shi. A Allah ya haka ne saboda nuna wali ta kansa ne. Shi yasa da aka ce din yayi zina, ya ce a kawo yaron aka ce an haifa din, aka kawo ya buge shi cewa ai ubanka, ya ce ubana shine makiyayi. Ana sa nuna maka cewa Juraiji bawan Allah ne, ba irin waɗancan nasarar da suke bauta da jahilci ba ne. To kaga muhimmancin ilimin da yake da shi ne, shi yasa ake ganin cewa ai mama zai iya zuwa je same ta wata rana ya gaishe ta, amma yanzu ana magana akan gaida Allah yake yanzu. Uwa kuma ta haƙuri daga baya aji a gaishe ta, abin da yake nufi kenan. Amma na je wani malami na cewa wai ai gashi nan yayi ma uwar shi menene abu kaza, gashi nan Allah ya jarrabe shi. Wannan ba haka yake ba. Jarraba wanda Allah ya yi, eh jarrabawa ce, amma saboda Allah nuna wani kiman sa ne. Wani lokaci ba ka samun daraja sai an jarrabe ka. To shi ma sai zamo irin wannan kenan. An fahimta? Allah jarabce shi da sharri saboda fitar da wani alkhairin sa wannan mutane za su gani. Ba an ji an rusa wurin da ke bautan ba, aka rushe, aka kore shi. Amma da ya zo aka kama yaron, aka kawo mai yaron ya buge shi yayi magana, sarki ya ce kai wannan bawan Allah a je a maida mai inda ke gini. Aka zo aka gina mai da lu'lu'i da zinari. Da ko inda yake gina, inda yake kila da ƙasa kila aka gina ko yanzu ya koma wuri mai tsada. To haka yake. To in ka sa abin da ke karanta za ga mai ka kiyaye sosai.
Saboda kai me kai shaidawa da yaqini cewa lalle babu abin bautar gaskiya sai Allah, kuma sannan lalle manzon Allah ne, ka tabbatar da gaske. Kar a ji ka ce ashhadu anna Muhammadar rasulullah, gobe a ce ga manzon Allah ce kaza, ka ce a'a, ku aje magana manzon Allah, ga na shehin mu. To baka tabbatar ba, baka da yaqini. Wannan shine asalin tauhidi, yan uwa. Wallahi sallah gaba ɗayan tauhidi ne. Shi yasa karatun Qur'ani kamar yake cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yanzu ma ga tahiyya, yanzu kana ƙara yin bankwana sallah kuma kana ƙara tabbatar tauhidi. Sallah gaba ɗaya tauhidi ne, addu'a ce kuma tauhidi. Saboda haka yan uwa, sallah ba wasa ba ne. Shi yasa na zaɓi wannan littafin, na ga cewa shi ya kamata mu karanta, saboda zaka ji alaƙanka da Allah wajen ibada. Kar ka zamo kana wasa, kana ganin kaman kana abu nan. Wallahi sallah in ka tafi babu ita, to zaka mutane sun sha da yawa, kai baka sha ba. Yawwa, ya ce wa shahadatu anna Muhammadar rasulullah abduhu wa rasuluhu, sai ce abdul la yu'bad. Shi ma ka tabbatar da cewa tunda ka ce bawan Allah, manzo Allah, to bawa ne ba abota mashi. Ka kana ƙarin tauhidi, ka tabbatar da girman shi, manzon Allah ne, amma to za a bauta mashi? A'a, duk girman sa kuma in ana maganar girman Allah kuma ya kera nashi, ba a maganar kuma girman bawa in ana maganar girman mahalicin bawa, ko haka yake. To bawa ne wanda ba a bauta masa, wa rasulun la yukazzab, kuma manzo ne wanda ba a ƙaryata shi. Idan aka ce gashi ya ce kaza, ka ce ba za a yi aikin ba, amma ga shehi wani ya ce kaza, kaman ka ƙaryata manzo Allah ne, ko ba ka kuɗa zuciyanka ba. Amma yanzu lisanin hal ya nuna cewa ka ƙaryata manzo Allah. To bawa ne ba a bautansa, kuma manzo ne wanda ba a ƙaryatawa. Bal yuta'u wa yuttaba'u, ko sharafahu Allah bil ubudiyya war risala. Yace a'a, za a mai da'a kuma a bishi sau da kafa. Da'an da za a mashi sama da'a kan kowa bayan da'a ga Allah. Bayan da'a ga Allah, to babu wanda za a mai da'a ido rufe kan manzan Allah, saboda baya faɗin magana na ƙarya, baya kuskure. Sai in abin da Allah ga dama ya nuna mutane kuskuren shi kawai, sai dan ya dan me ya biyo ta hannunsa kawai saboda me abin nan, amma ba wai Allah ya ne domin ya nuna cewa manzan Allah ya kuskure ba ne. To bawa ne wanda ba a bauta masa, kuma manzo ne wanda ba a ƙareta shi. Yace a'a, ana mai da'a ne kuma ana bin sa. Sharrafahu Allahu bil ubudiyya war risala. Kai Allah ya girmama shi, ya bashi karamci na zamowan bawan Allah kuma manzan Allah. Shi yasa ce ya ce me, la taqaruni kama tsarat nasara Ibnu Maryam, kar ku wuce iyaka wajen yabona kamar yadda nasara suka wuce iyaka wajen yabon Isa dan Maryam. Walakin qulu, sai ce me, Abdullahi wa rasuli. Nan ma sai ce Abdullahi wa rasuli. Ya fi zaɓen ka ce mashi ma bawan Allah fiye da ka ce mashi manzan Allah. Yasa sai gabatar da bawan Allah, sai ne tabbatar da me, manzan Allah. Allahu akbar. Kadiba gani manzan Allah, kadiba ga tawazu'un manzan Allah, shi ya fi ce mai bawan Allah. Amma yau ga wannan cewa shi ya wuce matakin bayin Allah, ya wuce matakin da Allah zai wajabta mashi yin wani abu, shi ya kai matakin da yanzu kawai zai iya abin da ga dama ne kawai. Ina ubudiyya cewa bawan Allah ne? Babu. Me hukuncin shi irin wannan? Kaga wannan ina da ilimi kaga kafiri ne, ko ya zamo daga cikin wancan, ko bani i'taqada annahu ko yasi menene yasa anna ba'd an-nas yas'u al-khuruj, na'am, an shari'ati Muhammadin kama wasi'a khadira khuruj an shari'ati Musa alayhi salatu wasalam. Kaga ya samu cikin wannan hukunci shi ma. To wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili fada Allah madaukin sarki, tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi. Sarki ya tabbata ga Allah wanda ya saukar da furqan, shine alqur'ani kenan, mai rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya. Furqan mai rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya, tsakanin kafirci da musulunci, tsakanin sunna da bid'a. Ala abdihi, daga wajen wa ya saukar da shi? Gawa ga bawansa, li yakuna lil alamin nadhira, domin ya zama mai gargaɗi ga talikai gaba ɗaya. Kaga shi ma sai Allah ce me, bai ce allazi nazzala ala rasulihi ba, sai ce nazzala ala abdihi alkitaba. Allahu akbar. Kaga shi ma Allah sai ƙara fifita ubudiyya, cewa bawansa, bai ce annabinsa ba. Fahimna hada jama'a kenan mun samu ga tahiya ta nuna cewa ana gabatar da bawa ya zama bawa kafin a ce manzo. Haka ma Qur'ani ga shi ma ya kawo magana wannan. Kai hasali manzon sallallahu yake cewa mafifitan sunaye A wurin Allah shine Abdullahi Abdurrahman, mafifitan sunaye. Shi yasa shi ma na daga cikin sunan shi ne Abdullahi. Shi ya kira kansa da sunan Abdullahi. Ko wa sa mai sunan Muhammad? Kakansa ya sa mai Muhammad. Wa sa mai sunan Al-Amin? Mutanen garinsu, wacce mutanen Makka, saboda aminci da suka da shi suka sa mai Al-Amin. Sannan kuma saƙonsa da sauran abubuwan da ya shi sa ka sami sunan Al-Aqib wal Mahi, saboda me? Yanayin abin da ya zo da shi na mai Al-Aqib, wanda ba wani annabi bayansa, Al-Mahi mai gusa da kafirci ya sa musulunci, wannan ba wani annabi bayansa. An fahimta? To shi kuma sunan Abdullahi shi ya ce me? Ya ce walakin ƙulu Abdullahi, sai dai ku ce man mai bawan Allah wa rasuli kuma manzansa. Allahu akbar. Na'am? Yafi sosai kuwa. Da cewa su ma duka suna da ma'ana, dukkan suna da ma'ana, amma dai sunan shi yafi wanda ya faɗi. Sai ya ce Allahumma salli ala Muhammad. Yanzu sai magana me? Salati ga manzan Allah. Tunda an gama tahiyya yanzu sai me? Sai salati ga manzan Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majidun. Ya Allah, kai salati ga Annabi Muhammad da alayen gidan Annabi Muhammad. Idan aka ce alaye aka yi shiru, ya hada da matansa da jikokinsa da ƴaƴansa gaba ɗaya, duk sun shiga ciki. An fahimta? Ana kiran Ahlul Bait, asali daga Ahlul Bait ne, ahal mutanen gida. To mun sani tabbas an yi ijma'i tsakanin Ahlus sunna da ma wanda ba ƴan Ahlus sunna ba, cewa ƴaƴan manzala suna daga cikin Ahlul Baiti ko? Sannan ma jikokinsa su Hassan da Hussein da sauransu an ijma'i har a wajen Shi'a wanda suka zagin sahabbai ko su ma sun yarda cewa suna daga cikin me alayensa. Amma ina kai saɓani shine me matan, amma muhimmanci ba saɓani a ciki. Saɓani na yan bid'a ne. Shi Allah tabbatar da cewa su ma Ahlul Bait ne. Allah ya ce inna ma yuridullahu liyudhiba ankum rijsa ahlul bait. Shi da kansa yana magana kan matan sai ya ce me Allah yana son ya gusar muku da me da kazanta ne ya ku mutanen gidan manzon Allah. Manzon Allah shi da kanshi tabbatar da matan cikin me cikin Ahlul Bait. To kenan yanzu da alayensa, kenan da matansa da ƴaƴansa da jikokinsa duka sun shiga ciki, da dukkan ƴan uwan shi wanda suka musulunta irin su Abbas da sauransu, duk sun shiga ciki duka, aikin ce da sauransu ya shiga. Kama sallaita ala Ibrahim, kamar yadda kai salati ga Annabi Ibrahim, innaka hamidun majidun, lalle kai hamidun abin godiya ne, majidun abin yabo. As-salatu min Allah, mallan sai fasaran abin da ya faɗi a ciki. Allahumma salli ala Muhammad nan, salli innan sai ce as-salatu min Allah sana'uhu ala abdihi fil mala'il a'la. Wannan maganan Abu Aliya ne in ban manta ba. Abu Aliya shi faɗi wannan magana cewa idan aka ce Allah kai manzo Allah salati, ya ce salati shine me? Shine Allah ya ambaci bawansa a cikin taron madaukakan mala'iku can sama, ya ambace shi ya yabe shi, shine ma'anar salati. Kana in muka ce Allah kan manzo Allah salati, mana Allah ka yabe shi a farfajiyan wurin mala'iku. An fahimci wannan? Kama haka al-Bukhari, yau gashi nan, kamar yadda Bukhari ya hakaito fi sahihi, a cikin sahihinsa, an Abi Aliya, yau gashi nan daga baban Aliya shi ya faɗi wannan magana. Abu Aliya ya ce as-salatu sana'uhu ala abdihi fil mala'il a'la. Salati shine Allah ya bi bawansa a cikin taron mala'iku madaukaka, minal mala'ika, daga cikin mala'iku, wal istighfaru, da kuma gafartawa, wa minal ko adamiyin addu'a. Shi kuma salati daga annabawa aban daga cikin ɗan adam shine addu'a. Mu yanzu muna yin addu'a ne Allah ya masa. Shi a wurin Allah shine me? Yanzu muna ce Allah ka mai salati, ai muna yin addu'a ne mu yanzu. To shi Allah in zai salati me yake ne, me zai yi? Shine Allah ya yabe shi a cikin taron mala'iku. Allah sa kun fanci abin da malaki nufi. Yanzu ka ce Allahumma salli ala Muhammad, ake kai addu'a ne, Allah kai manzo Allah salati. To me salatin Allah zai manzo Allah? Shine ya yabe sa a gaban mala'iku madaukaka. Fahimna hada jama'a? Na lokacin kira sallah yi? To a kira sallah sai mu ci gaba.
Kammala insha Allah.
الله أكبر، الله أكبر.
Sai malai ce wa barik, wa barik ɗin nan, sai ce wa ma ba'daha sunanu aqwalin. Ita wannan kalmar barik ala Muhammad har zuwa ƙarshe, ya ce abin da ke bayanta da ita da abin da ke bayanta sunnoni na zantuttuka, sunnoni ne na zantuttuka. Wal wajibat athamaniya, da kuma wajibabbun abubuwa guda nawa? Wajibabbun abubuwa guda nawa? Yace guda takwas ne. Yace jami'u takbirat, dukkan kabbarori gaba ɗaya, gairu takbiratul ihram, banda kabbaran harama, ɗaya kenan. Wa qawlu subhana rabbiyal azim fi ruku, da kuma cewa subhana rabbiyal azim, tsarki ya tabbata ga Ubangiji na mai girma a lokacin da ke ruku, shi ma shiga ciki. Wa qawlu sami'a Allahu liman hamidahu lil imam wal munfarid. Ta ya kawo ta matsala ko? Ya ce da faɗan cewa sami Allahu liman hamida ga liman da wani ke sallah shi kadai. A ga mala ya tafi akan cewa mamu ba su cewa sami Allahu liman hamida. Me za mu ce game da wannan matsala? Shin mamu za su iya cewa su ma sami Allahu liman hamida ko ba za su iya cewa ba?
Liman da shi zai ce guda biyu.
To shi mamu ba zai cewa sami Allahu liman hamida ba?
Su ma za su ce.
To me dalili? Baba ya ce rabbana walakal hamdu. To abin da za yi tambaya shine da manzo Allah ya faɗi a cikin wancan hadisin wanda Imam Malik ya rawaito, Allah ya ji kansa da sauran malamai wanda suka rawaito cewa idan liman ya ce sami Allahu liman hamida fa qulu rabbana walakal hamd. Wanda suka ɗauki cewa wannan maganar da manzo Allah ya suka ce ya rarraba mu kowa aikin sa ne. Saboda haka babu katuwan liman ya ce rabbana walakal hamd, kuma babu katuwan ma musu ce mai sami Allahu liman hamida. Suna ganin manzo Allah ya raba mu kowa aikin sa. Amma Ibn Rushdi Allah ya ji kansa da rahama, domin an samu shi Imam Shafi'i a wajen sa mamu za su iya cewa sami Allahu liman hamida kuma su ce rabbana walakal hamd. Kamar da liman ma zai iya cewa me in ya ce sami Allahu liman hamida zai iya cewa shi ma rabbana walakal hamd. Da Ibn Rushd ya kawo a cikin littafin sa Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid, da ya kawo matsalolin guda biyu, ya ce wasu na ganin wancan aikin liman ne kadai, rabbana lakal hamdu kuma aikin mamu ne kadai. Sai kawo maganan su Imam Malik kenan ko? Da ya zo kuma maganan cewa wanda suka ce mamu za su iya cewa, liman za su iya cewa, ya ce kaga sabanin da aka samu. Amma muka kalli hadisan gaba ɗaya, akwai shi wancan hadisin da Imam Shafi'i ya kafa hujja da shi, shine hadisin Ali bin Abi Talib in ban manta ba. Yadda hadisin ya zo shine cewa manzo sallallahu ya ce sami Allahu liman hamida, kun ba ya ce sami Allahu liman hamida sai ce rabbana walakal hamdu hamdan kaseeran tayyiban mubarakan fi. Sai mai nuna kenan yayi aikin da mamu aka ba su a wancan hadisin da muka faɗi a baya ko? Kenan ya nuna cewa can da ya ce a ce ba ya raba ba ne kai tsaye, saboda yanzu gashi shi ya ce. To saboda haka to da wannan hadisin ne Imam Shafi'i da sauran malamai suka kafa hujjan cewa limamu za su iya cewa su ma sami Allahu liman hamida, saboda ga liman yanzu abin aka ba mamu a can shi yayi, to su ba su iya shi. Su iya cewa me idan liman ya ce sami Allahu liman hamida, sai kuma kuna tashi ku ce sami Allahu liman hamida, ko a ce rabbana wal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi sama'i tafi sujada.
Aliyu lokacin yana limanci ne shi ma faɗa haka.
A'a, ya kawo magana manzan Allah ya faɗi. Shi Aliyu ne ya ruwaito hadisin manzan Allah cewa manzan Allah ya ce sami Allahu liman hamida kuma ya ce rabbana walakal hamdu. In ban manta ba, ban hakikanin riƙe wanda abana ba, amma dai matsala na cikin dai Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid na Ibn Rushd. Ka san littafin na da kyau. Ɗalibin ilimi wanda ke son ya karatu ya kamata da wannan littafin, saboda in ya kawo saɓani, idan akwai abu na kiraji ko hadisi ko aya sai ya kawo, ya ce alakin magana kaza shi yafi saboda hadisi. Haka da ya koro matsala na abu na shafi mai cewa idan ka sami limai na sallah, idan ka tafi yin sallah ka biyo ka tafi kana natsuwa, abin da ka samu ka sallata liman, wanda ka rasa Wata ruwaya ce ka cika, wancan ya ce karama. Dai kawo matsalolin gaba ɗaya sai ce dukkan matsala. Wanda suka ce a cika ɗin nan su suka fi saboda dalilai masu yawa. Ya kawo daga cikin dalilin cewa idan sun ce karama, to ai idan za ka rama to bai kamata kai kabaran harama ba, ka bari sai ka zo rama raka'an ka ta ƙarshe wai ta farkon da ka rasa liman sai kai kabaran harama. Maganin sallan ka ta yi? Sallan ka ba za ta yi ba kuwa. Saboda ka cika ɗin shi yafi saboda dalilai masu yawa. Daga ciki kuma ayoyi sun zo da ma'anan ramawa amma suna nufin mai cikawa. Allah ce fa idza qadaytum manasikakum fadhkurullaha, kaga fa idza qadaytum, me yake nufi qadaytum? Ai atmamtum, in kun cika aikin sallan ku sai faɗi abin aikin me, aikin hajjin ku kai. Can ma sallah ma faɗi haka, fa idza qudiyatis salatu, idan an rama sallah ke nufi a idan an gama sallah, saboda ka cikawan shi yafi. Kaga Ibn Rushd da ya kawo sabanin gaba ɗaya da kawo maganar Maliki, ya kawo maganar sauran mazhabobin da suka yi magana kaza sai kawo haka. To littafin na da matuƙar kyau ga ɗalibi gaskiya ce na da ita, musamman irin mu da muke da ƙarancin ilimi da kuma ƙarancin abin da za mu yi bincike. To in ka sami irin wannan za ka sami fa'ida sosai, domin in kana karatun littafin za ka ji ba za ka iya bari ba. In ka fara matsala ɗaya in kai wasa ko sai ka kusa karance matsalolin gaba ɗaya na babin, sannan za ka iya bari. Allah ya taimaka. To saboda haka wannan shi a taƙaice a cikin maganan me? A cikin maganan wannan matsala din. Wa qawluhu rabbana walakal hamdu, sai ce li kullin, yawwa to kaji shi ma. Shi kuma ya tafi, okay, na'am. Na manta da matsalar mazhaban Imam Ahmad bin Hanbal. Saboda shi matsalar mazhaban Imam Ahmad bin Hanbal, su abin da manzon Allah ya direct ana tabbatar da shi. Tun yanzu manzon Allah ya ce sami Allahu liman hamida, kuma an sami hadisi ya ce rabbana walakal hamdu. To yanzu liman ne zai ce sami Allahu liman hamida kadai, da shi wanda ke sallah shi kadai. Amma rabbana walakal hamdu da liman da mamu za su ɗauka, saboda wannan mazhaban Imam Ahmad bin Hanbal ne. Haka suke tabbatarwa. Rabbana walakal hamdu su kuma da mamu da liman da za su faɗi. Amma sami Allahu liman hamida ne na mai sallah shi kadai ko na liman. Ba tare da abun magana din? In baka tsatsin ba za ka fahimci abin da malaki zai kawo ba. Sai ce wa qawluhu subhana rabbiyal a'la fi sujud, da kuma faɗan cewa subhana rabbiyal a'la, tsarki ya tabbata ga Ubangiji na maɗaukaki a lokacin mutum ya sujada, shi ma na daga cikin mai wajibabbun abubuwa. Wa qawluhu rabbighfirli baina sajadataini, da kuma faɗan cewa ya Ubangiji na ka gafarta man a tsakanin ta abanan sujada guda biyu, ma'ana lokacin sujada ya dago yana zaune in nan, to shi ya kamata ya faɗi wannan. Wa tashahhudul awwal, da kuma yin tahiyya na farko, shi ma daga cikin wajibat. Wal julusu lahu, da kuma yin zama domin shi. Fal arkan ma saqata minha sahwan aw amdan batalat salat bi tarkihi. Yace shi rukunan da aka faɗi a baya, idan ta faɗi wani abu daga cikin ta ya faɗi sahwan da me da kuskure, au amdan ko da gangan mutum ya bari ɗaya daga cikin wannan rukunan ɗin, batala salatuhu bi tarkihi, sallan shi ta ɓaci da barin ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa. Mutum bai bar bai ruku'u ba kawai sai ta sujada, to abin da kawai zai yi da raka'an gaba ɗayanta. Ku sai da raka'a ko mutum ya zo ya kabbaran harama, ya karatu mata, ya yi komai lafiya lau, amma kuma sai ya manta bai ruku'u ba sai sujada kawai sai tuna, yanzu me zai yi? Ya yadda raka'an gaba ɗayanta kawai, ya ƙudurta zuciyar shi yanzu ya watsar da raka'a, yanzu sai raka'an da zai yi ta biyu yanzu ita ce ta farko. Haka nan zai gama sallah, shi na gamawa sai me? Sai sujada ba'diyya. Saboda me? A can wancan raka'an ya sa sallan ba za ta yi ba, saboda me? An bar rukuni daga cikin rukunai, shine rukuni. To haka dukkan abin da ka manta daga cikin rukunan da aka faɗi a baya, to sallar mutum ta ɓaci inda ya batta da gangan ne ko da kuskure, saboda shi sujada ba'diyya ko qabliya bai gyara ta. Abin da ke gyara shi ne abin da ya faɗi a nan cikin wajiban nan da ya faɗi a nan, su ne wanda sujada qabliya ko ba'diyya yake gyara su. Za mu ji a cikin littafin sa na gaba, domin littafin shi za mu karanta na gaba insha Allah, adabu mashi ila sala. Ya kamata ku haɗa kuɗi ai magana da masu littafai su kawo tun kafin lokaci ya zo. Tunda da yanzu idan mun gama wannan sai littafin tajwidi insha Allah wannan muka yi alƙawari. Sai ce wal wajibat, su kuma wajiban da aka faɗi a yanzu, wanda muka faɗi a yanzu kenan bayan abana. Ma saqata minha sahwan ko jabarahu sujudu as-sahwi.
Shi kuma waɗannan wajiban da aka faɗi, duk abin da aka manta daga ciki da gangan wanda kuskure, to shi kuma sujada na me na mantuwa zai ɗaukaka shi. A raunin da ta samu a cikin sallah, to kana sujada nan ya ɗaukaka shi. Wa amdan, shi kuma bari da gangan, batsalar salatu bitarki. Idan mutum ya bar ɗaya daga cikin wajibai, kawai ce to ai tunda kawai yin matahiyan na farko ma ba dole ba ne ma, ba sai na yi ba, kawai da gangan ya bari, wannan sallar shi ta ɓaci saboda gangan yayi. Amma da kuskure to shine zai mai sujada qabliya. Wannan za mu zo akan shi wannan matsalan, za ku ji ina kan shi ma saɓani, amma dai wanda yafi kusa kusa shine maganar Malikiya a cikin wannan matsala din insha Allah. Wallahu a'lam. Malaci Allah shi fi kowa sani. Allah shine bar maka kanshi sani na gaba ɗaya. To kaga ashe cikin karatun da muka yi, ina ganin da ba sai an yi ta'aliki ba. Ina ga fasar da malai yake yi, ina ga kamar ya isa. Akwai abubuwan da bai isa ba, dole sai mun fitar da takharijin hadisin. Saboda haka sai an kuma buɗe littafin. Na fitar da takharijin hadisin, sai ya zamo abin da aka ƙara a ciki, idan yi maraji'a za a iya samu abana insha Allah a cikin taliqin. Kuma taliqin gashi na har mun gama karanta ba a samu shi suna ba. Amma dai za mu ƙoƙari mu samu sunan, in mun gama samun suna, lokacin a fitar da shi littafi, insha Allah sai zamo me? Sai zamo abin da za a fa'idantu a cikin abubuwan da littafin ya kunsa insha Allah. Wannan kuma shine ƙarshen karatun wannan littafin. Kuma yau ma in Allah da mun ba da hutu, ya kamata ba da hutun kwanaki an kaɗan shi ma ya maraja kafin mu zo karatu na gaba. Sai dai wannan littafin gashi har mun gama ba a tambaya kan hadda ba ko ɗaya. Ya kamata dai a ji tsoron Allah, tunda ai alƙawarin hadda cewa za a dinga yi. Ya kamata a je a yi aiki sosai gaskiya. Yanzu mun ba da hutu na kwana 4 yau, ko ce mun ba da sati ɗaya, saboda na Allah zai iya yiwa in tafiya. Zai iya yiwa in tafiya. In na yi tafiya to an yi daidai, in kuma tafiyar ba ta yi ba, in muna ganin za mu dawo za a iya sanarwa sai mu dawo insha Allah. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Idan akwai mai tambaya sai insha Allah.